Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatu Tauhid, wanda wannan shine darasi na 96 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu, karatun da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin fadlu taqiqat tauhid, falalar tabbatar da tauhidi musamman ga musulmi, wanda shi kansa tabbatar da wannan tauhidin abu ne muhimmi a rayuwar ɗan adam. Sannan akwai falaloli a ƙarƙashin wannan. Satin da ya gabata mun ji hadisai na ɗaya, na biyu, musamman da suke nuna falalar wannan tauhidi, kamar hadisin Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu an, wanda muka tsaya a kansa lokacin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya shi akan abin hawa suna tafiya, ya ce masa menene haƙƙin Allah akan bayi, menene haƙƙin bayi akan Allah. Duk muka ji wannan bayanin. To a yau insha Allah za mu shiga alhadisu salis, hadisi na uku da yake nuna falalar tauhidi a musulunci. An Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara da a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khala'iqi yawmal qiyamah. Hakika Allah madaukin sarki zai kuɓutar da wani mutum daga cikin al'ummata a gaban mutane, a gaban halittu a ranar alkiyama. Wannan hadisin da za mu karanta yana nuna falalar tauhidi da falalar kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin ita wannan kalma, mutum ne kamar da za mu ci a cikin hadisin, Allah zai sa a kawo shi su tattauna tsakanin bawa da Ubangiji, har bawa ya yanke ƙauna cewa ya halaka. To amma dalilin kalmar shahada sai ta kuɓutar da shi a wannan rana. Wannan hadisi maza Allah yake cewa Allah zai kuɓutar da wani mutum daga cikin al'ummata a gaban mutane, a gaban halittu baki ɗaya a ranar alkiyama. Fayanshiru alaihi 99 sijilan. Saboda haka sai a buɗe masa wasu takaddu guda 99 wanda aka yi rubutu a jikinsu. Kullu sijilin Mislu maddul basar, kullu sijilin mislu maddil basar. Aka ce kowace takarda shine kwatankwacin iya ganinka, ba ka gano ƙarshen ta. Wannan takarda guda 99 za a zo da su a buɗe wa bawa gaba ɗayansu. Iya ganinka, iya yanda za ka gani, iya yanda za ka gano, ba za ka gano ƙarshen wannan ita takarda ba. Sun ya ƙulu, sannan sai ya ce, a tankiru min haza shay'an? Allah ya ce wa bawa, shin kana inkarin wani abu daga cikin waɗannan takardu? Shin ba kai ka yi su ba? Shin ba abin da ka aikata ba ne? A zalamaka katabati alhafizu, wanda suke masu rubuta ayyukan bayi a duniya, masu kiyaye ayyukan bayi, sun zalunce ka? Abin da suka rubuta ɗin nan ba shi ba ne? Haka Allah zai tambaye bawa. Kiraman katibin da Allah ya faɗa, shin zalunta ka suka yi? Fa yaqulu ya rab, sai fa yaqulu la ya rab, sai ce a'a ya Ubangiji. Fa yaqulu afalaka uzurun? Sai Allah ya tambayi bawa, shin kana da uzuri akan wannan takardu da aka kawo? Kana da ta cewa? Fa yaqulu, sai ce la ya rab, sai ce a'a ya Ubangiji. Fa yaqulu bala, sai Allah ya ce a'a, ƙwarai da gaske kana da uzuri. Inna laka indana hasana fa innahu la zulma alayka al-yawm. Sai Allah ya ce ai kana da kyakkyawan lada a wajenmu, kuma wanda a yau babu zalunci a gare ka a cikin wannan rana, ba za a zalunce ka. Duk abin da kai shi za ka gani. Fatukhruj, ma'ana fatakhruju bidaqatun fiha ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Saboda haka sai a fito da wata takarda ko wani slip. A cikin wannan takardar, a cikin ta an rubuta la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. A cikin wannan katin haka za a fito mai da shi, wani slip haka. To sai a buɗe, yana buɗe sai a ga an rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa yaqulu uhdur wazanaka, fa yaqulu ya rab, ma hadhihi bitaqa, ma hadhihi sijilat? Sai Ubangiji ya ce wannan bawa, matso matso, ka ma'ana ka matsa zuwa ga abin da yake ma'auninka, inda za a sanya ma'aunin bayi kyawawa da munana, ga ɓangaren da ake sa alkhairi, ga ɓangaren da ake sa shari. Sai Allah ya ce maza ka matsa kusa da wajen. Sai ya ce ya Ubangiji, wannan wani irin kati ne wannan, da kuma irin waɗannan takardu? Faƙala, sai ya ce innaka la tuzlamu. Allah ya ce ba za a zalunce ka ba fa a yau. Kala, sai ya ce fatudau as-sijilatu fi kifatin wal bidaqatu fi kifatin. Saboda haka sai a ɗora waɗannan takardu a ɓangaren ma'auni na dama, ɓangaren kai ma'auni na nan ɓangaren kenan. Sai a ɗora waɗannan takardu baki ɗayansu guda 99. Sannan a zo da wannan katin shi ma a ɗora shi a wani ma'auni na daban shi kaɗai, wanda yake a jikinsa an rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faɗa shati sijilatu wa saqulatil bitaqatu. Saboda haka a daidai wannan lokacin wannan takaddun sai su yi rashin nauyi, su yi ƙasa, ma'ana su yi sama kenan. Shi kuma wannan katin sai ya zamto ya rinjayi waɗannan takaddun baki ɗayansu guda 99. Fala yasqulu ma'asmillahi shay. Aka ce ba wani abin da zai nauyi tare da sunan Allah. Ita wannan kalmar shahada ɗin baki ɗaya ta rinjayi wannan takaddun nasa guda 99. Wannan yake nuna maka fadl tahqiqat tauhid, falalar tabbatar da tauhidi, bawa ya mutu da kalmar shahada. Kaga dukkan takardu ne guda 99 wanda tsagwaron zunubi ne da abubuwa marasa kyau duk aka rubuta. Iya ganin ka takardun aka buɗe su ba za ka ga ƙarshen su. Aka zo aka sa su a ma'auni guda ɗaya baki ɗaya. Sannan aka zo da kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta rinjayi waɗancan saboda nauyinta da girmanta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yake nuna maka dukkanin musulmi Yana ɗauke da kalma mai daraja, mai falala. Idan ya mutu akan wannan kalma ɗin, duk saɓonsa ana sa masa rai ba zai dawwama a cikin wuta ba. Ko da zai shiga wuta, hadisan da ake cewa la yadkhulul jannata qattatun, la yadkhulul jannata jasadun guziya bil haram, irin waɗannan hadisan da ake cewa mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba wanda jikin da ya toho da haram, ana nufin ba zai shiga aljanna a karan farko ba, har sai an wanke adadin wancan zunubin da yi. Musulmi mai imani baya dawwama a cikin wuta saboda falalar kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai dai abin da ake gudu shine ita wutar ba ta da daɗi, komai karancinta ba abu ne mai wanda yake mai daɗi ba. Sai dai mutum ya dinga neman tsari ga Allah subhanahu wataala akan shiga wutar. Saboda haka aqida ingantacciya ta Ahlus sunna wal jama'a shine ba a kafirta mutum saboda aikata kaba'ir, ba kaman khawarijawa ba da mu'tazila, su ne wanda suka ce idan mutum ya aikata alkaba'ir a duniya za su kafirta shi, kamar wanda ya sha giya ko ya zina, su a wajen su kafiri ne mutlukan gaba ɗaya, ya fita daga musulunci. Saɓanin aƙida ingantacciya ta Ahlus sunna wal jama'a shine ba a kafirta mutum saboda kaba'ir, manyan zunubai. Za a ce da yayi saƙo wanda kuma Allah ba zai yafe masa ba har sai ya tuba daga wannan zunubin. In ya mutu akan wannan kaba'ir din, yana ƙarƙashin mashi'a Allah. In Allah ya ga dama a yafe mai ma, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi akan wannan saɓon da yi, daga baya a wanke shi a fitar da shi daga cikin wuta. Wannan ita ce aƙida ingantacciya, ba aƙidar khawarij da mu'tazila ba, da kuma su wanda suke sauran aƙidu kamar ƙadariya, su kuma suna ganin cewa a duk wanda ya saƙo ai kaddara masa aka yi, ba a san sansa ba ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna kenan, suna cewa Allah ya halicce ku da abin da kuka aikata. In mutum ya je ya sha giya ko ya zina, dama a rubuta masa, ko kuma dama a'a kaddara masa aka yi. Sun ga sun kore mashi abbawa kenan da Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba wani abu da kuke so da zai faru ya faru sai idan Allah ya so. Sannan an baka mashi'a, Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce. Kaga Allah ya haska ma kenan. Sannan an turo manzanni da suke yanke uzurin dukkan wani bawa a cikin bayi. Baka da uzuri, musamman wanda ya je saƙon musulunci ya je masa, ba shi da uzurin da zai ce zunubi kaza haramun ne, zunubi kaza haramun ne. Malamai suka ce kamar yadda na faɗa, wanda yake aikata kaba'ir ya san cewa haramun yake aikatawa, dan ya aikata bai fita daga musulunci ba. Ko giya ya sha, ko zina ya sha, ko waye, yana cikin musulunci, amma mai sabo ne. Sai dai mutumin da ka'idar da suka faɗa, wanda yake aikata shan giya ko zina yana halatta wannan ɗin, to wannan sai fita daga musulunci, tunda ya ƙaryata saƙon Allah, ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wanda zai zo yana shan giya ko yana zina yana halatta wannan ɗin, suka ce ko da bai aikata ba, inda ya halatta cewa a zuciyarsa ya kudurta cewa shan giya halal ne, to na ya kafurta, ya fita daga cikin musulunci. Saboda Allah ne ya ce kar ku sha giya, kar ku yi zina, kar ku yi luwat, kar ku yi kaza, to amma shi ya kudurta halarcin hakan, to dalilin wannan sai fita daga musulunci. Ba wai mujarradin aikata wannan shan giyar ko zinan ne zai sa mutum ya fita daga cikin musulunci ba, a'a, sai saboda halatta wannan. Wannan shine abin da ya kamata a fahimta. ولقد سبق الكلام عن هذا الحديث المبارك للعلامة ابن القيم رحمه الله. Yace mala yake cewa hakika zance ya riga ya gabata akan wannan hadisi mai albarka, zancen da Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yayi a bayan mun karanta. Wala shakka anna sirra allazi saqula bidaqatir rajul, ma'ana bidaqatir rajuli wa dashat min ajlihi as-sijilat, huwa kamalut tauhidi wa tahqiqihi, huwa kala ma'ana kamalut tauhidi wa tahqiquhu. Mala yake cewa babu shakka cewa sirrin da yasa ita waccan takarda da aka zo da ita ta wannan mutumin, wacce take aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yasa ta yi nauyi ta rinjayi sauran takaddun bawa.
Wanda aka rubuta sako a ciki, sirrin shine kamalu tauhid wa tahqiquhu, shine cikar wannan tauhidin da kuma tabbatar da shi, shine sirrin da yasa waccan ya karamar takardar ta rinjaye takardu guda 99 a ma'auni. Fa inna littauhidi nuran yubaddidu da baba dhuluf wa ghuyumiha bi qadri quwwati zalika nur. Mala yake cewa to saboda haka shi tauhidi yana da haske wanda wannan hasken nasa yake goge zunubai gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon wannan ƙarfin hasken tauhidin, gwargwadon yadda zai ƙone, zai shafe dukkanin zunuban bayi, kamar yadda muka ji a cikin wannan hadisi. Wala yughfaru ayyu zambin ma'a shirki, ko kuma sai yake cewa wa qad akhbara al-haqqu tabaraka wa ta'ala annahu yaghfiru, ma'ana annahu yughfaru ayyu zambin ma'a tauhid. Sannan Allah ya ba da labarin cewa ana gafarta kowanne zunubi tare da tauhidi, in dai akwai tauhidi, kowanne irin zunubi ne za a iya gafarta mu, musamman idan ka tuba a duniya, ka gyara ta hanyar tuba, kamar ka bai da ake magana istighfari baya yafe su sai ta hanyar tuba. Bayan ka yi tuba ka daina, sai ka zo ka nemi gafara Allah, sai Allah ya yafe ma. Sannan abubuwa wanda suke ayyuka da aka ce tsakanin sallar farilla zuwa sallar farilla, idan mutum ya zo ya alola, manzo Allah yake cewa ara'aytum law anna naharan bi babi ahadikum. Manzo Allah ya tambayi sahabbai yake cewa ya kuke gani da a ce akwai kogi a ƙofar gidan ɗaya daga cikin ku, yagtasilu fihi a khamsa marrat kulla yawmin aw kama qala, ma'ana yana wanka a cikin wannan kogin kowace rana sau biyar, hal ya buƙa min daranihi shay? Sai manzo Allah ce shin zunubinsa zai saura wanda zai wanka sau biyar a rana, au dattinsa zai yi saura? Sai suka ce ai ba abin da zai saura na datti, saboda kullum wanka kullum wanka har sau biyar. To sai ce to wannan shine kamar misalin salloli guda biyar ɗin nan da ake alola. Idan mutum ya wanke hannunsa an wanke zunubinsa da ya da hannu, in ya wanke fuskarsa da wanda ya kalla da ido, in ya wanke kafarsa wanda ya taka, gaba ɗaya dai. Wannan hadisan da ire-iren su da aka ce Ramadan zuwa Ramadan, Juma'a zuwa Juma'a, ko Umara zuwa Umara, suna kankare abin da yake tsakaninsu. Amma idan aka nisanci manyan zunubai, banda manyan zunubai, umara ba ta kankare su, kamar da malamai suka faɗa. Tsakanin sallah alola da alola ba ta wanke wannan manyan zunubai, su sai ta hanyar tuba, sai ka tuba tukunna, sannan sai ka zo ka nemi gafara Allah, sai Allah ya yafe ma. To a nan shi yasa aka ce mala yake ba da magana cewa Allah yana iya gafarta kowanne zunubi tare da tauhidi, idan akwai tauhidi kenan. Ko da ka mutu akan wannan zunubin baka tuba ba, kana ƙarƙashin mashi'a Allah. In Allah ya so ya yafe ma, in Allah ya so ya azabtar da kai akan wannan sabo, tunda ba shirka ba ne. Wala yughfaru ayu zambin ma'a shirki, sannan ba a gafarta kowanne zunubi tare da shirka. In dai akwai shirka to wannan zunubin ba za a gafarta wa bawa ba matuƙar ya mutu bai tuba ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Aka ce hakika lallai Allah baya gafarta a yi shirka da shi, a haɗa shi da wani abun tarayya, in dai an mutu akan wannan. Amma yana gafarta saɓanin haka ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Duk wanda ya shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani wajen bauta, to lallai ya ɓata ɓata mai nisa. Kuma shirka shine ka sarrafa ɗaya daga cikin nau'in ibada ga wani Allah, kamar sallah, kamar addu'a, kamar yanka, kamar abin da yake neman taimako, neman agaji, neman ma'ana a yayi maka wata damuwa ko a biya maka wata buƙata, ka yi ga wajen wani Allah da makamancin wannan, shine ibada. Ka yi shirka in ka yi ga wani Allah. Wanda shine shirka, mutum ya mutu akan wannan akwai babbar shirka. Mun sha yin bayani wacce take fitowa daga musulunci baki ɗaya da wacce ba ta fitowa daga cikin musulunci. Fa innahu idza qalaha, ay kalmatu tauhid, mala yake cewa idan bawa ya faɗi ita wannan kalma ta tauhidi bi ikhlasin wa yaqinin tamin, da ikhlasi da kuma yaqini cikakke, shine sakankancewa, Lam yakun fi hadhihi al-hal musirran ala zambin aslan. Saboda haka sai yake cewa a wannan halin ba zai zamto mai nacewa akan zunubi ba asali. Duk wanda ya faɗi kalmar shahada da gaske tare da cikakken ikhlasi da yaqini, to irin wannan bawan baya nacewa zunubi, kamar yadda Allah yake cewa walam yusiru ala ma fa'al wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa lam yaghfiru dhunuba illa Allah. Sai aka ce walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Shi mumini wanda yake da cikar kamalar tauhidi da ikilasi cikakke da yaƙini cikakke, Allah ya ce su ne wanda idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu sai su tuna da Allah, sai su ga cewa su nemi gafara Allah, domin ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Ba sa walam yusiru ala ma fa'alu, ba sa dogewa su ma'ana su nace akan abin da suke aikatawa. To ana shi yasa malai yake ce maka duk wanda ya faɗi wannan kalma da ikilasi da yaƙini cikakke, to asali dama baya dogewa, baya nacewa akan aikata wani sabo. Fa inna kamala ikilasihi wa yaqinahu yujibu an yakuna Allah ahabba ilaihi min kulli shay. Yace domin wannan cikar wannan ikilasin nasa shine fa inna kamala ikilasihi din, domin hakika cikar wannan ikilasin nasa wa yaqinahu da yaqinin nasa yujibu an yakuna Allah ahabba ilaihi min kulli shay. Wannan yana wajabta Allah ya zamto shine mafi soyuwa a gare shi fiye da komai. Fa idan la yabqa fi qalbihi idaratun lima harramahu Allah. To sai ce idan haka ne a wannan lokacin ba wani abun da zai saura wajen aikata abin da Allah ya haramta a gare shi, wala karahiyata ko kuma wala karahata lima amara Allah. Sannan ba zai ki abin da Allah ya umarni ba, saboda akwai wannan tauhidi, ba zai ki abin da Allah ya yi umarni a aikata shi ba. Wa hadha huwa allazi ya harumu ala nar. To wannan shine wanda ake haramta masa shiga wuta. Yana da kyau a gane ba kowa wanda ya faɗi wannan kalmar shahada din ba shine za a ci ba zai shiga wuta ba. A'a, ko wanda za su shiga sai sun ɗanɗani wuta da yawa saboda saɓo. Dan musamman zunubin da ya zamto haƙƙin wani ne, in ka mutu duk istighfarin da za ka koda ka yi istighfari a duniya ko miliyoyi nawa ne, ba za a yafe ma ba, sai dai mai ma'abocin haƙƙin ne ya ce na yafe ma. In ka mutu da haƙƙin wani yana nan, a ranar alkiyama za a zo da mai haƙƙin ya nemi haƙƙinsa a wajenka, ranar da ba yau malayan ko mal wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Dukiya da 'ya'ya ba za su amfani mutum ba, ko da ya fi kowa dukiya a duniya, an ƙare wannan aikin ka shi za a ɗiba a biya haƙƙin bayi. Idan ya ƙare a ebo zunubinsa a rago nasa a zuba ma, ƙarshe a jefa mutum cikin wuta. Saboda haka nan sai yake cewa irin waɗannan su ne tauhidin yake sawa ba za a yi musu azaba ba, a tseratar da su daga shiga wannan wuta, a haramta musu ita. Wa in kanat lahu zunubun qabla zalik fa inna hadha al-iman wa hadha al-ikhlas wa hadhihi at-tauba wa hadhihi al-mahabba wa hadha al-yaqin la yatrukuna lahu zamban illa muhiya anhu kama yamhu al-laylu an-nahar. Malam zai yake cewa idan ya kasance bawa yana da zunubi kafin wannan lokacin, to wannan imanin nasa da wannan ikhlasin nasa da wannan tuban da yayi da wannan soyayyar da yake wa Allah da kuma yaƙinin, to ba za su kyala komai daga cikin zunubansa ba face sai sun yaye shi, ma'ana sai sun goge shi, ba za su ba komai ba. Kamar yadda dare yake goge hasken yini in ya zo, zai ga gari ya yi dilim saboda dalilin zuwan wannan duhu din. Bai za qalaha ala wajhil kamal almani min ash-shirk al-akbar wal asghar fa hadha ghayru musirrin ala zambin aslan. Allah yake cewa idan bawa ya faɗi ita wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bisa fuskar cika wacce take hana shi babbar shirka da ƙaramar shirka, to wannan zai sa ba zai nace akan aikata wani zunubi ba asali.
Fa yughfaru lahu wa yuhramu ala nar, saboda haka sai a gafarta masa, a haramta masa shiga wuta. Fa in qala ha ala wajhi khalasin bihi min ash-shirki al-akbar duna al-asghar. To sai malam ya gaya maka ka'ida ta biyu: idan mutum ya faɗi kalmar shahada a bisa fuskar wacce take da ikilasi, ba tare da ya aikata, ya kuɓuta daga babbar shirka amma banda karamar shirka, yana iya aikata karamar shirka, za a iya samun sa da aikata karamar shirka. To sai aka ce walam ya'ti ba'daha bima yunaqidu zalik, amma kuma a bayan wannan shirka din, karamar shirka da yake aikata, bai zo abin da zai warware ta ba bayan haka. Fa hadhihi alhasana la yuqawimuha shay'un min as-sayyi'at fa yurajjihu biha mizanul hasanat, kama fi hadith al-bitaqa wa yuhramu 'ala an-nar. Abin da yake gaya maka shine idan mutum ya zamto yana ya faɗi kalmar shahada da ikilasi, sannan ya kuɓuta daga babbar shirka, amma ba a rasa shi da ƙananan shirka wanda suke ƙanana ƙanana. To sannan kuma bai zo da abin da zai warware wancan kalmar shahada ɗin ba har ya mutu yana kan wannan. To saboda haka wannan kyawawan ayyukan nasa za su zo, za a yi muƙawama, za a ma'ana za a zo a auna tsakanin kyakkyawan ayyukansa da munanan ayyukansa. To a lokacin wannan kalmar shahada sai ta rinjayi mizanin nasa wanda yake na kyawawan ayyukansa, kamar yadda yake a cikin wancan hadisin da muka karanta na wancan takardu da za a zo da su guda 99. To sai a haramta masa shiga wuta dalilin wannan. Wannan shine abin da ya kamata, ba wai wanda ya faɗi kalmar shahada ba da baki amma yana babbar shirka. Idan ya mutu a wannan hali, kalmar shahada sa ba za ta amfana da shi ba. Ana magana akan wanda ya yarda da kalmar shahada da gaske da ikilasi, sannan ya nisanci babbar shirka, sai dai ɗan adam ne, watakila ya aikata ƙaramar shirka bisa kuskure. To idan ya mutu shine in aka zo da kalmar shahada sai ta rinjayi ayyukan mana munana ayyukansa, ba wai ta hanyar ganganci ba yake aikata ba. Walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa nacewa akan abin da suke aikata. Sannan ka'idoji da makaranta a cikin wannan littafi a can can baya wajen takfir, sharaɗan kafurta mutum suna da yawa. Malamai sun yi rubutu akan ta yaya ake cewa wane kafiri ne, wane ya kafurta, a ayyana mutum a ce wane kafiri ne. Sun yi rubutun sun ce ɓangare ne mai hatsarin gaske saurin kafurta mutum in dai ba ya cika wannan ka'idojin. Mun karanta a baya ka'idojin da mutum ya kamata a ce ya kafurta ya fita daga cikin musulunci ba. Daga ciki shine wanda suka kawo a idan mutum ya zamto yana aikata saƙo, musamman saƙon da yake na shirka, sai ya zamto ya abu sasaninsa, kamar da na faɗa ɗazu, mutumin da yake aikata kaba'ir kuma ya san kaba'ir ɗin ne, yana da ilimi akan wannan, kuma yake halatta wannan. To saboda haka wani yana daga cikin dalilan da ake kafurta mutum. Sabanin mutum da yake ƙauye ko can wajen gari, bai san haramcin wani zunubi ba yana aikatawa, an san wannan abin shirka ne, to amma shi ba za ka kafurta shi ba kai tsaye saboda bai da ilimi, sai an sanar da shi wannan abin shirka ne. Ba da mutum kaga yana aikata kaza za ka ce kafiri ba ne, mushriki ne, sai idan yana da ilimin abin kuma yake aikata. Saboda haka wannan yana daga cikin qawaid da malamai suka faɗa. Walakin tanqusu darajatuhu fil janna bi qadar zunubi. Sai ya ce mutumin da yake ya aikata karamar shirka ba banda babbar shirka, ko da an sami ya shiga aljanna, sai dai za a tawaye darajarsa a cikin aljanna gwargwadon zunubinsa, domin darajarsa ba lallai ta kai wanda yake baya aikata ƙananan zunubi manyan zunubai ba. Wancan zai fi shi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha bi kilafi man rajahat sayyi'atuhu bi hasanatihi wa mata musirran ala zalika fa innahu sayujabu nar. Sai ya ce sabanin wanda munana ayyukansa suka rinjayi kyawawan ayyukansa kuma ya mutu yana mai nacewa akan sako, to wannan za a wajabta masa shiga wuta, dole sai ya shiga wuta. Wa in qala la ilaha illallah, ko da ko ya faɗi la ilaha illallah, wa khalasa biha min ash-shirkil akbar, kuma ya nisanci babbar shirka, sai ya shiga wuta. Lakinnahu lam Lakinnahu lam yamut ala zalik, sai dai cewa bai mutu akan hakan ba, bal ata ba'da zalika bi sayyi'atin rajjahat ala hasanatin ko ala hasanatin tauhidihi, fa innahu fi hali qawliha kana mukhallisan, lakinnahu ata bi dhunubin aw hanat zalika at-tauhid wal ikhlas fa ad'afatuhu wa qawiyat naru dhunubi hatta aharaqat zalika, بخلاف المخلص المستيقن فإن حسناته لا تكون إلا راجحة على سيئاته ولا يكون مصرا على سيئات، فإن مات على ذلك دخل الجنة. Saboda haka sai malai yake cewa saɓanin sai dai shi wannan mutumin ya aikata wasu munanan ayyuka ne wanda dalilin aikata su suka rinjaye kyawawan ayyukansa na tauhidi. To idan ya zamto yana cikin wannan hali ya faɗi wannan kalma ta shahada da ikilasi, sai dai kuma ya aikata zunuban da suka raunata tauhidin nasa, suka sa tauhidin nasa ya yi rauni, ikilasinsa ya yi rauni, wannan zunubin suka yi ƙarfi akan wannan ikilasin nasa har suka ƙona masa wannan tauhidin, ma'ana suka taɓa abin da yake girman tauhidin da kuma ƙarfin tauhidin, to shi wannan za a shigar da shi wuta, sai ya shiga wuta a karan farko, sai ya shiga wuta ko da za a tsame shi. Saɓanin wanda ya faɗi kalmar shahada da ikilasi da yaƙini, kyawawan ayyukansa su suka kasance akan munanan ayyukansa, kuma bai kasance mai nacewa akan munanan ayyuka ba, to idan ya mutu shi wannan zai shiga aljanna. Saɓanin wancan, kamar da muka sha bayani, wanda yake mai saƙo baya dawwama a cikin wuta matuƙar da ya mutu da imani. Fa inna ma yukhafu alal mukhlis an ya'ati bi sayyi'atin rajiha fa yad'afu imanuhu. Sai dai abin da ake jin tsoro ga wanda yake mai ikilasi, ya zo da mummunan aiki wanda zai rinjaye akan munanan, akan kyawawan ayyukansa, har ya zamto imaninsa ya rauni, shine abin da ake ji masa tsoro. Wala yaqulu ha bi ikhlasin wa yaqinin mani'in min jami'i sayyi'at, bai faɗi ta wannan kalma ta la ilaha illallah ba da ikilasi da yaqini wanda yake kore dukkanin munanan ayyuka. Wa yukhsha alaihi min ash-shirki al-akbar wal asghar, sannan ana ji masa tsoron babbar shirka da ƙaramar shirka. Fa in salima min al-akbar baqiya ma'ahu min al-asghar. Idan mutum ya kuɓuta daga babbar shirka, to akwai abin da ya saura tare da shi na ƙaramar shirka. Fa yudhifu ila zalika sayi'atin tandammu ila hadha shirk. Saboda haka a daidai wannan lokaci sai a jingina ga ƙaramar shirka ga sauran zunubai. Fa yurajjihu janibu sai'at. To a daidai wannan lokaci sai munanan ayyukan sirin jayi. Fa inna sai'at tud'ifu al-imana wal yaqin wa yad'afu qawlu la ilaha illa Allah. Saboda haka domin su munanan ayyuka suna raunata imani da yaqini, to a daidai wannan lokaci sai kalmar shahada la ilaha illallah sai ta rauni. Wa yamtani'u al-ikhlasu bil qalbi, to sai a kore wannan ikhlasi a cikin zuciya. Fa yasiru al-mutakallimu biha kal hadhi aw an-na'ib aw man yuhassinu suratahu bi ayatin min al-Qur'an min ghairi zawqin wa halawatin, fa ha'ula'i lam yaquluha bi kamali sidqi wal yaqini, bal ya'tuna ba'daha bi sayyi'atin tanqudu zalik. Sai malai yake cewa wanda ya faɗi kalmar shahada to amma ya zo ya aikata munanan ayyuka da zunubai da ƙaramar shirka, to sai wannan kalmar shahada ta la ilaha illallah ta yi rauni a cikin zuciya, ikilasin ya rauni, to sai ga mai faɗan wannan kalma ɗin ya zo kaman wanda yake mai bacci ne, wanda za ka ga ya kyautata sura karanta aya daga cikin Alkur'ani amma ba tare da zauƙi ba da jin daɗin kalmar wannan ayoyin da yake karantawa. To irin waɗannan ba su faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah da wanda yake cikakken gaskiya fa da yaƙini. Sannan sai aka ce bal ya'tuna ba'da bi sayyi'atin taqudu zalika, sai dai za su zo da munanan ayyuka da suke warware wannan ɗin.
Bal yaquluna ha min ghairi yaqinin wa sidiqin. Sai ya ce suna faɗan wannan kalma ne ba tare da yaƙini da kuma gaskiya ba. Wa yamutuna ala zalika wa lahum sayyi'atun kathira, sai su mutu akan wannan hali suna da munanan ayyuka masu yawa. Sai aka ce tamna'uhum min dukhulil janna, wanda za su hana su shiga aljanna. Fa idza kasurat dhunub taqula ala lisani qawluha. Malam sai yake cewa idan zunubai suka yi yawa to zai yi nauyi akan harshe faɗan la ilaha illallah. Wa fasadul qalbi an qawliha wa karihal al'amal wa karihal amal salih. Sannan kuma yakan zo ita wannan kalma saboda dalilin yawaita zunubi, faɗarta ma sai wahala a harshen mutum, sai ya nauyi. Sannan kuma zuciyar mutum sai ta lalace akan faɗin ita wannan kalma, mutum ba zai iya faɗanta ba, sannan ya ringa jin baya so ya aikata ayyukan alkhairi. Wa taqula alaihi sama'ul qur'an, sai ka ga mutum sauraron alqur'ani ma yana masa nauyi, baya so ya ji ana karanta qur'ani ko inda zai je ana karanta qur'ani ko hadisi, saboda me? Wannan kalmar shahada din ta yi rauni, imanin ya yi rauni, ayyukan alkhairi baya so, kasala yake ji. Sannan qur'ani ma sauraron sa ma baya so, ballantana je ya koya. Sai aka ce wasu shara bi zikir gairihi, za ga mutum yana jin daɗin ambatan wani alqur'ani ko abin da yake ba na Allah ba. An waƙa ce zai ji daɗi, zuciyarsa tana nutsuwa da shirme na duniya da sauransu, amma qur'ani kuma baya so. Wannan zuciya akwai matsala kenan. Wad ma'anna ilai, ma'ana wad ma'anna ila al-batil wastahalla rafath wa mukhaladat ahli ghafala wa kariha mukhaladat ahli al-haq. To sai ya ce a lokacin zuciyarsa za ta samu nutsuwa da abin da yake na sako wanda yake ba daidai ba, sannan zai ringa halatta abin da yake batsa, zai dinga jin daɗin wannan, da kuma cakuɗuwa da masu gafala, da wanda zai ringa baya so kuma ya ringa cakuɗuwa da wanda suke ma'abota gaskiya. To sai ya ce fa misalu haza idza qala ha qala bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. To sai ya ce misalin wannan, duk wanda ya faɗi irin wannan kalmar shahada, to ya faɗe ta ne da harshe amma kuma ba ta cikin zuciyarsa. Wa bi famihi ma la yusaddiqu amaluhu, wa bi fihi, ma'ana wa bi fihi ma la yusaddiquhu amalu. Sannan ya faɗi wannan kalma da bakinsa amma kuma aikinsa baya gaskata wannan kalmar. To da yawa mutane suna faɗa a ƙarƙashin wannan. Zaka ga mutum yana faɗa kalmar shahada ɗin, yana kiran kansa a matsayin musulmi, to amma wannan kalmar shahada ba ta hana shi yin wasu abubuwa wanda yake na saƙo. Sannan abin da yake na saƙo da abin da yake ba daidai ba ya fi samun nutsuwa da shi fiye da abin da yake addinin Allah ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-hasan laysa al-imanu bit-tahalli wala bit-tamanni walakin ma wakara fil qulubi wa saddaqahu al-a'malu. Sai ya ce faman qala khairan wa amila khairan qubila minhu wa man qala khairan wa amila sharran lam yuqbal minhu. Wannan shine abin da ya kamata mutane su faɗa. Hassan al-Basri yake cewa ba fa imani ne ta hanyar mutum zai dinga faɗa da baki ba da kuma kwaɗayi, ya dinga cewa ina fata kaza kaza da kwaɗayi, tamanni kenan, amani da aka ce laysa bi amaniyukum wala amaniyu ahlil kitab. Mutum da suke cewa wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, amani din kenan. Ai ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zamto ba Yahudi ko ba nasari. Wancan sun faɗa, wannan sun faɗa. To imani ba fa haka yake ba. Mutum ya dinga yin ikirari ni musulmi ne, mu musulmai ne, mu kaza ne, ba shi ne imani ba, in ji Hassan al-Basri. Sai dai shi imani shine abin da ya tabbata a cikin zukata, sannan ayyuka suka gazgata wannan imani. Akwai ayyukan da suke nuna imani, da suke nuna imanin bawa a zuciya, kamar misali yin salloli guda biyar ɗin nan a cikin jam'i. To wannan na san imanin zuciyar da yake fito da su fili, sai a ga mutum yana sallah guda biyar cikin jam'i. Kaga wannan ayyukan suna gaskata cewa wannan musulmin ko kuma wannan mutumin imanin nasa na gaske ne.
To shi da sai ya ce sai dai imani shine abin da ya tabbata a cikin zukata, sannan ayyuka suke tabbatar da shi, suke gasgata shi. Faman qala khairan wa amila khairan, wanda ya faɗa alkhairi kuma ya aikata alkhairi, sai aka ce qubila minhu, za a karɓa daga gare shi. Mutum da yake faɗan alkhairi kuma yana aikatawa, to za a karɓa. Faman qala khairan wa amila sharran lam yuqbal minhu, wanda ya faɗa alkhairi kuma ya aikata sharri ba za a karɓa daga gare shi ba, saboda dalilin iya faɗa alkhairin ba zai sa a karɓa masa har sai ya je ya aikata. To kaga ashe al-imanu shine qaulun wa amalun wa i'tiqadun. Dole a samu waɗannan abubuwa guda biyu. Shi imani dole a faɗa da harshe, sannan a ƙudurce a zuciya, sannan kuma a yi aiki. Idan aka rasa ɗaya daga ciki, har yanzu imanin akwai rauni kenan. Dole sai ka furta kalmar shahada da bakinka, sannan ka yarda da ita har zuciya, ba irin imanin munafukai ba, za su zo suna aikata ayyukan a fili amma zuciya ba ta yarda da wannan ba. To a cikin zuciya ka yarda da haka, da yaƙini da jin daɗi da biyayya Allah kake ibada, sannan kuma ya zamto kana aikatawa a aikace. Wa qala Bakar bin Abdullahi al-Muzni, Bakar bin Abdullahi al-Muzni yake cewa ma sabaqahum Abubakar radiyallahu anhu bi kasarati siyami wala salatin wala bi shay'in wa qara, sai ya ce walakin bi shay'in wa qara fi qalbihi, intaha mukhlisan. Sai yake cewa sayyidina Abubakar, inji Bakar bin Abdullahi al-Muzni, yake cewa sayyidina Abubakar bai tsere wa sauran sahabbai da yawan yin sallah ba, da yawan yin azumi, bai tsere musu da yawan yin azumi ko sallah ba, sai dai da wani abu ne da ya tabbata a cikin zuciya, shine imani. Ya fi su imani, shi yasa ya fi su daraja da kololuwa wajen Allah subhanahu wataala. Ba wai dan ya fi sauran sallah ba ne da yin azumi, a'a, imanin da ya tabbata a cikin zuciyarsa ya ɗara na sauran, saboda haka sai ya fi su daraja. A'a, sai ya ce a azana Allahu wa iyyakum min su'il khatima wa katama Allahu lana wa lakum bis sa'ada kama narjuhu alla yuharrimana az-ziyada. Malam sai yake cewa muna neman tsarin Allah a karan kanmu da ku baki ɗaya. Allah ya kare mu daga mummunan cikawa, sannan kuma ya cika mana da abin da yake da samun hutu mai kyakkyawan ƙarshe. Sannan muna fata da kada Allah ya haramta mana ƙarin imani da kuma ƙarin alkhairi a gare mu. Da wannan hadisi, ala ayi hal, abin da yake so ya ƙara gaya maka shine shi imani falalarsa ana samu ne dalilin yin aiki da kuma faɗar wannan kalma ta shahada. Dole a aikata aikin alkhairi, sannan kuma a yi imani ɗin da wannan aikin. Mujarradin kalmar shahada da mutum yake faɗa, akwai musulmai akwai muminai a cikin musulmi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana addu'a shiga makabarta. Idan mutum ya je bakin makabarta sai ya ce assalamu alaikum ya ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ma'abota wannan gidaje wanda suke kwance a cikin makabarta daga cikin muminai da musulmai. Muna roƙa wa kanmu zaman lafiya da ku kanku a cikin kabarinku. Sannan sai ya ce a cikin addu'ar wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ma insha Allah muna nan hanya za mu zo mu haɗu da ku lokacin mu ne ba. To a mahallin sha shi ne akwai mumini akwai musulmi. Dukkanin mumini musulmi ne, ba dukkanin musulmi ne mumini ba. Domin shi mumini shine wanda Allah ya siffanta a ayoyi da yawa da hadisai. Mumini shine wanda yake ƙoƙarin ɗabbaka dukkanin abin da ya shafi rukunan musuluncin nan baki ɗayansu, tun daga sallah, azumi, zakka da sauransu, ji yana ƙoƙarin ɗabbaka su. Sannan yana nisantar manyan zunubai, alkaba'ir, sai dai wanda ba a rasa ba, ƙanana ƙanana yan zunubai wanda ɗan adam ne zai iya kuskure koyaushe. Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Allah ya ce su muminai su ne wanda suke nisantar manyan zunubai, sai dai lamam, yan ƙanana wanda ba a rasa ba a matsayin ɗan adam, a matsayin sa na ɗan adam. Amma zunubi wanda yake sun san babban zunubi ne kamar shan giya, Mumini baya yi. Zina mumini baya yi, luwaɗi mumini baya yi, kazafi mumini baya yi, sannan ƙarya mumini baya yi, ha'inci mumini baya yi. Kowannan kaba'ir ɗin da aka lissafo su manyan zunubai, to mumini baya aikata. Kuma alkaba'ir shine duk zunubin da aka ambaci wani narko ko azaba ko la'anta ko shiga wuta dalilin aikata shi, to shine kaba'ir. Kamar misali zunubin da za a ce wanda ya aikata kaza mako masa wuta, wanda ya aikata kaza Allah ya la'ance shi ko manzo Allah ya la'ance shi, wanda ya aikata kaza baya tare da mu, da manzo Allah yake to laysa minna man ma'ana laysa minna man ladamal hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bid'a wal jahiliya. Kaga hadisi ne shi ma da yake nuna ashe kaba'ir ne kuka na kururuwa an yi mutuwa. Manzo Allah ce baya tare da koyawar mu wanda ya ringa maharin fuskarsa yana birgima yana kaza in aka yi mutuwa ko wani wata musiba ta same shi, ya dinga marin fuska, ya dinga yaga kaya, ya dinga da'awa da da'awa ta jahiliya, ya shiga uku, ya lalace, ya daidaice. Manzo Allah ce baya tare da shi. Kaga ashe wannan yana daga cikin manyan zunubai. Abinda mutane suke yi kenan saboda an musu mutuwa su dinga kururuwa, su dinga kururuwa, suna ihu, haramun ne. Yana daga cikin manyan zunubai. Yana da kyau mutane a kiyaye. Mutum ya yi wasiya wa iyalinsa, in na mutu ka a yi min irin wannan kukan, in ka yi ka fita a wajen Allah madaukakin sarki. In sun yi yana kansu zunubin. Idan ba ka faɗa ba kuma ka san ana yi a gidanka ko a garinku ko a ƙasarku, to za a yi ma azaba a ranar kiyama, ko kuma lokacin da ake ma wannan kukan. Manzo Allah ya tabbatar da cewa wanda ake masa irin wannan kuka ana masa azaba lokacin da ake mai wannan kukan kururuwa din. Saboda haka ba ƙauna bace ga mamaci a dinga yi masa wannan kuka, musamman mata a gidaje lokacin da za a fitar da gawa su dinga kuka da kururuwa. Wannan haramun ne, azaba ake wa mamacin naku. Matuƙar dai bai hana ku ba, matuƙar kuma bai ma'ana bai hana ku ya san ana yi. Amma in ya hana shi, zunubin yana kan wannan. Hadisi ya tabbata cewa wacce take irin wannan kukan kera, ko namiji ko mace, idan mutum bai tuba ya daina ba, a ranar kiyama za a sanya masa wuta, za a narka wuta a jikinsa a yi masa azaba da ita a ranar kiyama. To kaga wannan yana da cikin misalin alkaba'ir, da kuma misalin wanda ya ce laisa minna wannan kai, kamar inda aka ce la yadkhulul jannata namamun, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Kaga annamimanci da munafunci yana daga cikin manyan zunubai kenan. Kaga shi ma wannan yana da cikin alkaba'ir. To mumini baya aikata alkaba'ir, wannan misali aka bayar. Sai dai zunubai ƙanana wanda ba a rasa shi da yi ba. Sannan na biyu, musulmi. Musulmi shi ne wanda ya imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yana ƙoƙarin aikata sauran abubuwan da suke na musulunci, sai dai yana watakila za a same shi yana iya aikata alkaba'ir, manyan zunubai, ko da musulmi ne. Dan ya aikata manyan zunubai ba za a fitar da shi daga cikin musulunci ba, sai dai bai kai mumini daraja ba. Za a iya samun musulmi yana shan giya, ko yana zina, ko yana sata, duk da manyan zunubai ne. To amma wannan shan giyar ko wannan satar ko wannan zinar bata sa ya fita daga cikin da'irar musulunci ba. Sai da a ce musulmi mai sako, musulmi wanda yake sako, ba musulmi wanda yake a ce ya kafurta ba. Saboda haka idan ya mutu akan wannan, Allah zai azabtar da shi akan wannan, ba zai shiga cikin aljanna kai tsaye ba, har sai an wanke wancan zunubin kafin a saka shi a aljanna. An yanka masa wasu shekaru da wasu kwanaki da zai yi tukuna, sannan a shigar da shi aljanna. Amma dan idan ya tuba ya gyara tsakaninsa da ubangijinsa kafin mutuwarsa, musulmin, to za a iya yafe masa, a kankare masa zunubin. Hikimar da ta sa Allah ya halarci tuba kenan, ma'ana aka halatta mutane tuba. Idan kun yi kaza za ku iya tuba, idan kun yi kaza za ku iya tuba. Saɓanin aƙidu wanda suke ɓatattu, su suna ganin idan ka aikata sabo ba magana tuba, ba magana tuba. Amma aƙida mai kyau shine Allah yana iya gafarta zunubin wanda ya tuba. Ayoyi da yawa suna cike da haka. Idan mutum ya gane kuskurensa, ya yi tuba taubatan nasuha, tuba na gaskiya ga Allah, ya dawo ya gyara halayensa, Allah zai iya karɓarsa kuma ya karɓi tubansa ya yafe masa. Saboda haka yana da kyau a gane bambancin mumini da musulmi. Mumini yana kaiwa matuƙa wajen imani da kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da nisanta saba wa Allah maɗaukakin sarki, sai dai abin da ba a rasa ba na kuskure wanda bai sani ba.
Amma shi musulmi shine wanda ya yarda da Allah da Annabi, sannan yana ƙoƙarin kwatanta wasu ayyukan alkhairi da kuma abin da yake na musulunci, amma za a iya samun sa yana aikata sabo, hatta babban sabo, kuma ba za a fitar da shi daga cikin musuluncin ba dan yana aikata wannan sabon, sai dai a yi ta faɗakar da shi, a yi ƙoƙarin fahimtar da shi har ya karɓi tuba, ma'ana ya je ya tuba zuwa ga Allah ya daina. In ya tuba Allah zai yafe masa, in dai ya tuba kafin mutuwarsa kuma ya haƙiƙanin tuba. Za mu dakata a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora hadisi na huɗu insha Allah a wannan ɓangare, gaba ta ƙarshe na wannan littafi insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.